أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da girmamawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara saduwanmu a cikin wannan yini mai albarka, 19 ga watan 4, shekara ta 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na wannan senta mai albarka, Agga Islamic Center. Tsira da aminci su tabbata ga fiyan halitta shugabanmu Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi akan tafarkin shirya har zuwa ranar tashin ƙiyama. A yau insha Allah, a karatu da muke gabatarwa lokaci bayan lokaci na wannan littafi mai albarka, littafin babban malami Shamsuddin Imam Al-Zahabi, wato littafin Kitabul Kaba'ir. Ba mu gushe ba, muna cikin kabira wacce take alaƙa da wasa da sallah, narko da masu wasa ko wulaƙanta sallah suke fuskanta tun a rayuwar duniya da kuma idan suka koma zuwa ga Allah. A karatun da ya wuce mun tsaya akan hikaya na farko da malam ya kawo dangane da kisan wata mata daga Banu Isra'il a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wacce ta zo ta same shi ta ce da shi, "Inni aznabtu dhanban azima." Ta ce wa Annabi Musa, "Lalle ni na yi laifi, laifi wanda yake mai girma, na aikata babban laifi." Ta kuma ce da shi, "Haƙiƙa na tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki." To amma girman laifin, saboda yadda ta kalle shi, sai take ganin cewa har yanzu tana buƙata, tunda akwai manzon Allah a tare da su, shi ma ya mata addu'a, ya nema mata gafara a wurin Ubangiji. Saboda haka ta zo ta same shi akan ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi tubanta, ya yafe mata. Wannan abu ya sa Annabi Musa alaihi salatu wassalam abin ya bashi mamaki, ya tambaye ta, "Ke ko wani irin laifi kika yi haka?" Sai ta bashi labarin cewa ta yi zina ne, ta haifi yaro, bayan ta haifi yaron kuma sai ta kashe yaron. To kaga ga laifin yin zina ɗin, ga kuma laifin kisa ɗin. Saboda haka wannan ya tayar wa Annabi Musa hankali, ya ce da ita, "Ki fita ki bani wuri, ya ke fajira mutumiyar banza." Ya ce, "Ai wannan laifin da kika yi ya kai sama ta zubo da ruwa na wuta, wato sama ta yi amayan wuta."
Saboda haka ta fita, zuciyanta ya karaya, hatta ɗebe tsammanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai ainihin wato gafarta mata, tunda manzon Allah ne ya faɗi wannan kalamai a kanta. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya aiko mala'ika Jibril alayhi salam, ya ce da Annabi Musa, me yasa ka kori wacce ta zo tana neman tuba, tana neman ka roƙa mata Allah Maɗaukakin Sarki, akan me za ka mayar da ita? Sai ce, ai wannan mata ta aikata mafi munin abu, sharrin da yake tattare da ita ya kai a ce an kore ta. Saboda haka mala'ika Jibril ya ce, baka san cewa akwai wanda ya fi wannan mata sharri ba? Baka san akwai wanda aikinsa ya fi na wannan mata muni ba? Annabi Musa ya ce da mala'ika Jibril, to wane ne kuma zai fi wannan mata sharri? Sai mala'ika ya ce da shi, shine mutumin da yake barin sallah da gangan da gayya, haka kawai yana musulmi ba zai yi sallah ba. To za mu tashi a hikaya na biyu. Malam ya ce, an ba'd salaf, an karɓo daga shashin magabata, annahu ata ukhtan lahu matat. Shi wannan magabaci ya zo ya samu ‘yar uwansa ta mutu, ta koma zuwa ga Allah. Fasaqata kisun minhu fihi malun fi qabriha. Da aka je binne ta, yana da wata ‘yar jaka wacce ake sa kuɗi a ciki, sai wannan jakan ya fada a cikin kabarinta. Falam yush'ar bihi ahadun hatta sarafa an qabriha. Babu wani wanda ya lura da faduwan wannan jaka ɗin har aka binne ta da jakan kuɗin a cikin kabarinta, har mutane suka tafi suka watse daga makabartan. Thumma zakarahu, sa'annan bayan ya dawo gida sai ya tuna cewa fa jakansa ya fada a cikin wannan rami, a cikin wannan kabarin yar uwar tasa. Faraja ila qabriha fanabashahu ba'da man sarafa an-nas. Saboda haka sai ya koma zuwa ga kabarinta din. Da ya koma sai je ya tone bayan mutane sun watse babu kowa, ballantana wani ya gan shi ya ce zai cire wani ɓangare ne na jikinta ko zai yi asiri. To shi abin da ya kai shi, ya buɗe kabarin ya ɗauki dukiyansa da ya faɗa ciki. To saboda haka yana zuwa bayan ya tone, fawajada alqabru yashta'ilu alaiha nara, sai samu kabarin yana ci da wuta, kabarin wannan yar uwar tasa. Faradda turaba alaiha warja ila ummihi bakiyan hazinan. Saboda haka yi maza sai ya mayar da ƙasan ya sake binne ta, ya koma zuwa ga mahaifiyarsa yana mai kuka cike da baƙin cikin abin da ya gani a kabarin 'yar uwarsa. Faƙala, sai ce da mahaifiyar tasa, ya ummahu akhbirini an ukhti wa ma kanat ta'mal. Yace, ya mahaifiyata, ki bani labari mana game da ainihin 'yar uwata, me ta kasance take aikatawa, saboda bala'i da masifa da ya gani a tattare da kabarinta. Qalat, sai mahaifiyar cikin mamaki sai ta tambaye shi, wa ma su'aluka anha, me yasa kake tambaya game da ita? Me kake so ka ji game da ita? Me ya kawo wannan? Qala, sai ya ce, ya ummi, ya ke mahaifiyata, ra'aitu qabraha yashta'ilu alaiha naran. Yace wallahi na je na samu kabarinta ne yana ci da wuta. Qala, sai ya ce, fabakat, a take sai ita ma mahaifiyar ta fashe da kuka. Wa qalat, sai da shi, ya waladi, ta ce, ya kai ɗana, kanat ukhtuka tatahawanu bis sala. Wannan yar uwanka ba ta kasance tana komai ba Face ta kasance tana wasa, tana wargi, tana wulaƙanta sallah. Wannan shine abin da 'yar uwarka take yi. Wa tu'akhiruha an waqtiha, sannan kuma tana jinkirta sallah ɗin barin lokacinta, ba ta yi akan lokaci. Ma'ana sallan a wulakance, shi karan kansa za ka samu kenan ba ta cika ruku'u, ballantana sujjada, ballantana kaza, ballantana kaza. Sannan kuma ba za ta ma yi shi akan lokaci ba, tare da cewa mafi alkhairin al'amari, mafi alkhairin aiki shine sallah a farkon lokacinta. To ita ba ta yin haka nan. To shine ya ce fa hadha halu man yu'akhiru salah, wannan shine halin wanda yake ainihin wato jinkirta sallah an waqtiha, barin lokacinta. Fa kaifa halu man la yusalli? Mala ya ce to ya kake tsammanin halin kuma wanda baya yin sallan kwata-kwata? In har wanda yana yin sallan amma yana gafalalle ne, baya damuwa da abin da zai inganta sallan, baya damuwa da abin da zai gyara ta, kuma baya yi akan lokaci, yake fuskantar irin wannan abin da ita wannan baiwa Allah take fuskanta a cikin kabarinta, to ya kake tsammanin kuma wanda kwata-kwata baya yin sallah ne? Saboda haka sai malam ya rufe wannan fasali da addu'a, ya ce fa nas'alullaha ta'ala an yu'inana alal muhafazati alaiha fi awqatiha innahu jawadun karim. Malam ya ce saboda haka sai mu roki Allah ya taimake mu wajen kiyaye sallah ɗin, yinta a cikin lokaci, saboda Allah shi mai kyauta ne, mai karamci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu daga cikin bayinsa masu kula da sallah, masu kiyaye farillanta, rukunanta, sannan kuma masu kiyaye lokacin yinta. A kafin mu shiga wannan fasali da yake gaba, na taɓa karantawa, an samu wani malami daga cikin magabata, aka zo aka ce da shi akwai wani da aka sani baya son yin sallah, baya kula da ita, in ma zai yi sai lokacin da ya ga dama, amma tare da haka al'amuransa suna tafiya yadda yake so. In harkan kuɗi yake yi, kuɗi na zuwa, duk abin da yake so yana samu, yana cikin kwanciyar hankali. Ma'ana tunaninsu shine mutumin da baya kiyaye sallah kam ya kamata fitinan da zai shiga shine talauci ya dame shi ko ciwo ko wani abu. Amma shi gashi nan baya kula da ibada, ba ruwan shi, in ya ga dama ya sallan, in ya ga dama ba zai yi ba, amma kuma komansa yana tafiya. Wala Allah su da suke kiyaye sallan suna fama. Shi ne point ɗin ai. To cikin ikon Allah shi kuma sai abun ya bashi mamaki har ya sa shi kuka. Sai ya ce da su, to ku akwai wani masifa da ya fi Allah Maɗaukakin sarki ya raba mutum da son sallah? Ya ce ai duk wani bala'i da zai shiga na talauci, na ciwo ko na kuncin rayuwa, babu masifan da ya fi Allah Maɗaukakin sarki ya nisantar da kai barin son yin sallah. Wato ashe shi bala'insa ya ƙare akan yadda ya zama sallah bata dame shi ba. Saboda abinda za mu lura shine sallah babban al'amari ne a addinin musulunci. Bayan kalmar shahada, abu na farko shine sallah. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta ce farkon ma abin da za a maka hisabi ranar tashin kiyama a cikin ayyukanka. Ita ce idan ta yi kyau mutum zai tsira ya rabauta. Amma ko da sauran ayyukanka sun yi kyau babu sallah, ba za mu aje a kai ga su ba ma. To a sai wanda kuma ya zama tsakaninsa da sallah ba a ga maciji, shi duk abin da ya shafi sallah baya so, Tare da yadda Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa suka ta bayani, suka ta nuna muhimmancinta da girmanta da narko da yake tattare da wanda baya yin ta ko yake wulaƙanta ta. To a sai duk wanda ya zama baya yin ta, to masifansa ya kai masifa. Har Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya maka shamaki da sallah, ya zama baka son sallah. To wallahi ko ma me kake ciki na ruɗi na rayuwar duniya na ɗan jin daɗin nan, to bala'in da yake kanka ya fi kowane irin bala'i. Allah ya tsare mu. Mala ya ce faslun, fasali fi uqubati man yanquru salata wala yutimmu ruku'aha wala sujudaha. Wannan fasali zai yi magana akan wanda yake wato tsinka a sallah, baya cika ruku'unta, baya ainihin wato cika sujadanta. Abinda ake nufi da tsinka a sallah shine an yi amfani da annaqru wanda tsuntsaye suke yi, tsintan abu. Mutum zai yi sujada ya ɗan ɗiga goshinsa, sallan dai a yi ta ba tare da khushu'i da kuma nitsuwa ba, ya duddungura kenan da Hausan mu a nan. To wannan zai bayani, wannan fasali zai bayani akan irin waɗanda suke wannan sallah ɗin na barin yi in wuce wurin kawai, wato ko oho, ba dai an ce ai sallan ba ne, to na yi magana ya ƙare. To wannan fasali ne musamman zai magana akan irin masu wannan hali. Mala ya ce wa qad ruwiya fi tafsiri qaulillahi ta'ala, ya ce an ruwaito a cikin tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, fawailul lil musallin, narkon azaba ya tabbata ga masu sallah. Ku ji wannan aya, fawailul lil musallin, azaba ya tabbata ga masu sallah. Masu sallah. Shi yasa malaman a tajwidi muke cewa yana daga cikin wurare da ya kamata mutum ya lura idan yana karanta Alkur'ani, ko a sallah ne ko a haka, ba a tsayawa a irin wannan wurin, saboda zai ba da ma'ana wacce take mai rikitarwa. Tare da aya ne, amma kar ya zama karatunka misali ka fara ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, sai ka ce fawailul lil musallin, sai ka yi kabbara. To ai sai a watse. Ka ce narkon azaba ya tabbata ga masu sallah, sai ka yi shiru. Wa zai yadda da azaba? Sai kowa ya tafi ba? A'a, dole sai ka kawo jumla ko aya da take gaba, sai ya zama maganan ya zama wadih, kowa zai fahimta. Sai zama fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'un al ma'un. To kowa sai ya fahimci ma'ana cikakkiya. To da Allah ya ce fawailul lil musallin, kowa yana so ya ji wane ne waɗannan masu sallah da azaba ya tabbata a kansu. Allah ya ce alladhina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke rafkanuwa a cikin sallansu, ba sa kula da sallansu, ba su ba ta muhimmanci. Mala ya ce daga cikin tafsirin abin da aka ce shine annahu alladhi yanquru salata wala yatimmu ruku'aha wala sujudaha, shine wanda yake ainihin wato tsinka a cikin sallansa, baya cika ruku'unsa, baya kuma ainihin cika sujjadansa. Zai ɗan yi tafin ƙasa ne kawai ya ɗan tashi abunsa, shikenan ya yi sallan ya duddungura ya tafi. To mala ya ce daga cikin tafsirin da aka yi wannan aya su ne irin waɗannan mutane. Wa thabata fi sahihaini, ya tabbata a cikin littafin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Aba Hurairah Allah ya da shi, anna rajulan dakhala al-masjida, lalle wani namiji, ma'ana wani mutum ya shiga masallaci. Da ya shiga masallaci, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun fihi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana zaune a cikin wannan masallaci. Fa sallar rajula thumma jaa fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Da mutumin ya shigo cikin masallacin, bayan ya yi sallah sai ya je samu manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya yi masa sallama.
Radda alaihi salam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa, ya mayar masa da sallama din. Thumma qala lahu, bayan ya amsa sallamansa sai ya ce da wannan mutumin, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, irji' fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka je kai sallah domin kai ba kai sallah ba. Wato a sai lokacin da yake sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana observing nashi, yana ganin yaya yake yin sallah din. Da ya gama ya zo yau Annabi sallama, ya gaishe da manzo Allah sallam, sai Annabi ya ce masa ya koma ya je ya sake yin sallah din. Faraja'a fa salla kama salla, ya je sallan irin yadda ya da, don abin da ya iya kenan. Annabi sallallahu ya sake zuwa yau Annabi sallama, Annabi ya amsa masa sallama din. Thumma qala, sa'an ne sake ce da shi, irji, koma dai, fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma, lam tusalli, ka koma ka sake sallah domin kai baka yi sallah ba. Ya sake komawa ya yi sallah, ya sake dawowa yau Annabi sallama, ya yi sallama, Annabi ya amsa. Annabi ya sake ce masa ya dai koma ya je ya yi sallah domin shi bai sallah ba. Kafin mu wuce na manta, anan akwai wani ladabi da Annabi yake da za mu koya a cikin wannan hadisi. Duk lokacin da ya dawo zai yi wa Annabi sallama, Annabi zai amsa. Shi ake cewa yawan sallama ko yawan gaisuwa ne ya fi yawan faɗa. Don daga cikin abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara tabbatarwa lokacin da ya shigo garin Madina, lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata, lokacin da Annabi ya zo garin Madina bayan ya hijira daga Makka kenan, ya zo garin Madina, mutane suka fito domin su tarbe shi, yara da ƙanana, maza da mata. To farkon abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce, ya ku taron mutane, afshus salam wa at'imu ta'am. Ya ce, ya ku mutane, afshus salam, ku yaɗa sallama. Don yana daga cikin ma abin da shaidan da mutanen banza suke bakin ciki da mummune shine yawan yaɗa sallama. Kamar da hadisi yake ya ce, abin da Yahudu da Nasara ko suke kishin ku akai. Kuma sallama addu'a ne, aminci yake kawa a cikin al'umma. Saboda haka shi yasa Annabi ya ce afshus salam wa at'imu ta'am, sannan ku ciyar da abinci, sannan kuma cikin dare ku tashi ku yi sallah a lokacin da mutane suke bacci, sai ku shiga aljannan Ubangiji kuna amintattu. To saboda haka kun ga duk zuwan da yayi ya dawo zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Annabi kuma zai ce kai ya isa haka mana, ka yi sallama ka ce, shi ma sai ya amsa sallama ɗin. Sannan sai ya sake umurtansa da ya koma ya je ya sake yin sallah ɗin. Da abun ya kai har sau uku kenan, wannan mutumi sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazi ba'athaka bil haqqi ya Rasulallah ma ahsanu ghayrahu fa'allimni. Yace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ya manzon Allah, ni ban iya wata sallah da tafi wannan kyau ba. Wato ya ƙure a dakansa kenan, duk abin da zai a sallah iya abin da yin nan shine, kuma an ce bata yi ba. Yanzu me ya kamata? Sai ce fa'allimni, ka koya mu, ka koya mu. Kun ga yana da kyau daman kuma ka gwada kai ma, in aka ce ka yi abu ka gwada, kar ka zama kawai ka ce ni ban iya komi ba, a gwada. Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza qumta ila salati fakabbir, idan ka zo ka tsaya za ka yi sallah kai kabbara. Thumma qara ma tayassara ma'aka min alquran, sa'annan ka karanta abun da ya sauƙi a gare ka a cikin Alqur'ani mai girma. To anan mu fahimta da aka ce ka karanta abun da ya sauƙi a gare ka banda fa Fatiha. Kar ka yi wa abun nan ɗin kuɗin goro.
A'a, ma tayassara da ake magana bayan ka karanta Fatiha ne. Yanzu kam ya rage naka ka duba abin da za ka karanta gwargwadon abin da kake da shi na karatun Alkur'ani mai girma. Idan kai mai yalwa ne na haddan Ƙur'ani, ka yi da yawa, musamman in kana sallah kai kaɗai. Amma Fatiha kam dole ta zama cikakkiya. Kuma mu kula, sallah ɗin nan da yawa wasu kan ɗauka cewa mata yasarar nan ana nufin ka karanta ayoyi kaɗan ne. A'a, ba haka ake nufi ba. Kai aka ce mata yassara, mai annabi ya ce anan? Mata yassara ma'aka. To kaga mata yassaran ka kai ila izu 20 kake da shi, ba shine mata yassaran ka ba. Wannan kuma izu 40, wannan izu 60 ne a kansa gaba ɗaya. Wannan kuma a surori guda 10 ne. Kaga kowa da irin mata yassaransa. Kar ka ɗauka kawai akan ka ake magana kai. Annabi ya ce da shi: "Thumma marka hatta tatma'inna raki'an." Sa'an nan sai ka yi ruku'u. In ka yi ruku'u ɗin, har sai ka kasance wato ka nitsu a cikin ruku'u ɗin, ka miƙar da bayanka, ka kama gwiwoyinka, ka kafu. Sannan thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman. Sannan sai ka ɗago bayan ka yi ruku'u, ka yi tasbihi da yake ciki, sai ka ɗago kuma sai ka daidaitu a tsaye. Don wallahi za ka sa mutane suna sallah, wani idan ya yi ruku'u ɗin daga can yake zarcewa zuwa ga sujjada, wani kuma zai ɗan ɗago ne sai ya sake komawa. Kuma abin da zai baka mamaki shine mutum zai bi limami sallah, yana ganin yadda liman yake yi, in ya yi ruku'u zai ɗago ya miƙe ya tsaya kafin ya yi mai ya yi kabbara ya tafi zuwa ga sujjada. To shi kuma idan ya tashi zai yi nafila, sai kaga kuma ya yi wani sallan ba irin wannan ba. Wannan ya ishi abun mamaki. Muƙaddara baka sani ba, gila lokacin da kake kai kadai haka kake, to amma ka zo ka bi liman sallah, kuma daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya muku liman ne domin ku yi koyi da shi. A take ka tashi ka je ka yi wani sallah daban. To shi yasa Annabi yake gaya masa anan ga abun da zai yi. Yace: "Thumma masjud hatta tatma'inna sajidan." Sa'annan kai sujjada har sai ka nitsu a cikin sujjada din. Ka yi sujjada da duka gaɓoɓi da ake yin sujjada da su, su ne tafukan hannaye waɗannan, ka miƙar da yatsu ɗin, kar ka damƙe su, kar ka kuma ware su haka. Sannan ka yi sujjada ɗin a kan goshinka da hancinka da gwiwoyinka da kuma ainihin wato digadiganka. Su ne gaɓoɓi guda bakwai da ake yin sujjada a kansu. Amma mutum ya ɗan ɗosana kansa shine abin da ake magana akan babi a wannan babi, ba daidai ba ne. Annabi sai ce da shi: "Waf'al dhalika fi salatika kulliha." Ka aikata haka a cikin sallanka gabaki ɗaya. Annabi sai ya koya masa sallah. Abinda za mu duba a nan shine lokacin da mutumin nan ya yi kurakurai a cikin sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zaunar da shi kawai ya koyar da shi ya ce to insha Allah a sallah na gaba ka gyara ba. Fiƙihun da za mu fahimta a ciki kenan. Bai zaunar da shi ya ce to ka yi sallan nan ba daidai ba, amma ga yadda ake so, next time in za ka yi sallah ga yadda za ka yi, ka je yanzu kan ya wuce. A'a, sai da ya ta yi, ya ta yi ba daidai din ba, yadda aka koya masa kuma aka sa shi ya yi. So wajibi ne, shi yasa wasu malaman fiqh suke cewa idan aka samu wani kuskure ko baka yi sallah din ba ya wuce ka manta, sai a ce yu'idu me abadan, ya sake har abada. Ma'ana ba maganan cewa ya wuce, matukar ka tuna sai ka yi. Allah ya samu dace. وروى الإمام أحمد رضي الله عنه عن البدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أرويتو دقا إمام أحمد Allah ya masa rahama, Ya karɓo daga Albadriyu, shi ma Allah ya masa rahama, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tujzi'u salatan la yuqimu ar-rajulu fihi sulbahu fi ruku'i was sujud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallan da mutum bai ainihin miƙar da bayansa ba a cikin ruku'u da kuma sujjada, wannan sallan bata isu ba, ma'ana sallan bata yi ba. Duk sallan da ya zama ba a miƙar da baya ba a lokacin ruku'u da lokacin sujada, to ku shakka babu sallan nan bata cika ba, bata yi ba. Wajibi ne mutum ya koyi sallah irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Bayan ka miƙar da shi a lokacin ruku'u da lokacin sujada, kar ka takure, kar ka kudundune a lokacin da kake sallah, kar ka haɗa gwiwan hannunka da cinyanka. Ana so ka ware hannayenka da kyau haka. Mala ya ce wa hadha nassun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan nassi ne daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Na'am. Kafin nan ya ce wa fi riwayatin ukhra, a cikin wata ruwaya wanda ba wannan ba, annabi ya ce hatta yuqima zahrahu fi ruku'i was sujud, har sai ya miƙar da bayansa a cikin ruku'u da kuma sujjada. Sai mala ya ce wannan nassi ne daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cikin cewa anna man salla, dukkan wanda ya salla, walam yuqim zahrahu ba'da ruku'i was sujud, amma bai miƙar da bayansa ba a ainihin wato ruku'u da sujjada, kama kana fa salatuhu batila, kaman yadda ya kasance to sallansa ɓatacciya ce. Wa hadha fi salatil fardi, wannan ya kasance a cikin sallan farilla ne. Wa kadha tumaninatu, hakan nan nutsuwa a cikin sallan farilla, an yastaqirra kullu udwin fi mawdi'ihi, shine ya kasance kowane gaba ya tabbatu a ainihin wato a bigirensa, ya zama kowane gaba ya koma inda yake a lokacin da kake ruku'u da kuma lokacin da kake sujjada. Wa thabata anhu, ya tabbata kuma daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala, annabi ya ce, ashaddun nasi sariqa alladhi yasriqu min salatihi. Annabi ya ce mafi tsanani, mafi girman ɓarawo kan daga cikin mutane, wanda ya fi kowa iya sata. Ƙilan fara tunanin wanda ya fasa banki ko? To annabi ya ce shine wanda yake sata a cikin sallansa, daga sallansa yake sata. Wato ɓarawo ai normally abin da aka sani satan wasu yake yi wa, ko zai je ɗauki abin wasu ne. To shi saboda iya satansa kansa yake yi wa sata ɗin. Qila, sai aka ce da manzon Allah, wa kaifa yasriqu min salati, to ta yaya mutum zai yi sata daga sallansa? Annabi ya ce la yatimmu ruku'uha wala sujudaha wala alqira'ata fiha. Ya kasance baya cika ainihin ruku'unta, baya cika sujjadanta, kai karatu a cikinta ma baya cikawa. To a nan walal qira'ata fiha ɗin nan ya kamata mu fahimci wani abu mai muhimmanci gaskiya. Da yawa ba mu damu da kyautata karatun mu na Alƙur'ani ba. Muna ganin is just by the way kawai, ba wani abu ba ne. Gaskiya akwai matsala, especially Fatiha. Cewa da manzon Allah yake yi babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, ba fa ana nufin kawai ba karanta ta kwata-kwata a cikin sallah ba. A'a, ka karanta ta amma ba da kyau ba, ka ɓata ma'ananta. Wallahi idan ana fassara maka da Hausa irin abin da muke karantawa da yamma a cikin sallah, wallahi kai kanka in za ka yi kanka hisabi, iyaka kila in kai kanka rangwame ka hana kanka lada.
Amma ka san baka kyauta ba, ka san baka kyauta ba. Shi yasa Imamul Jazari rahimahullah yake cewa: fal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimun, man lam yujawwid al qur'ana athimun, li'annahu bihi ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Sai ce wa hiya hilyatun bitilawa ko. Yace bari in gaya muku, kun ga riko da karatun tajwidi ɗin nan, karatu mai kyau, abinda ake nufi da tajwidi kenan, hatmun lazimun, abu ne wajibi da ake so ka lizamce shi. Sai ce man lam yujawwidil qur'ana athimun, dukkan wanda baya jawwada alqur'ani, baya karatu mai kyau, to fa sabon Allah yake yi. Wannan sai baka mamaki, ya kana karanta qur'ani da kake neman kusancin Ubangiji da shi, sannan kuma ya zama sabon Allah kake yi. Kamar yadda wani yake cewa rubba qari alquran wal qur'an yal'anhu, da yawa masu karanta alqur'ani amma qur'anin yana tsine musu albarka. Kaga wannan abun tsoro ne, don ba abun da zaka kusanci Allah da shi ka samu lada mai ɗimbin yawa cikin sauƙi kamar karatun alqur'ani mai girma. Sai ce me dalili? Li'annahu bihi ilahu anzala. Ya ce domin karatu mai kyau, tajwidan itqanan, Allah ya saukarwa manzon Allah da shi, hakan nan kuma shi annabi ya koyar. A sai wajibi ne ka koya, wajibi ne ka koya. Warattilil qur'ana tartila. Mutum yana karanta Fatiha, zaka je yana cewa lokacin da ake cewa menene, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ka je yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan is very common. In ka ji kai ma kana yi, ka daina, ba daidai ba ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zaka ji har a masallatai ana irin wannan karatu din. Nasta'in, wannan madda da ka ƙara ba ƙaramin fitina ba ne, nasta da kace ɗin nan. Hakan nan ihdina, wani idina ma zai ce maka, ha'un ɗin an yi wurgi da shi. Idina siratal mustaqim, mustaqim ghairil mangabubi, wani haka zaka ji na cewa, wani ghairil magalubi, wani ya ce wala ralin, wani ya ce wala balin, wani ya ce wala dalin. Confidently kuma baya jin wani abu, yana ganin abun kirki yake. Duka ma'anan yana canjawa kan abin da Allah yake nufi a wurin, yana canjawa. Wala dalin, Allah ya ce wala dalin. Za ka yi amfani da hafatul lisan ma menene alabrasul menene uliya ko aisara au yumnaha inda nutqi bihi. Wala dha, Allah ya ce ba fitattu ba, kai kace wal, wani ya ce wala dalin. Addalluna kan ba masu shiryatarwa ba ne biddal. To Allah yana magana kan batattu, kai ka juya masa. Ko wala balin bilba, ba daga albaulu ba ne. Haka wani abu ne, wato abun nan ne mutaradif, ya bambanta sosai. Sabbi hisma rabbikal ala, sai ka ji muna karanta sabbi isma, zagi ne fa, sabbi isma. Lokacin da kuma ana cewa sabbi hisma, tsarkake sunan Ubangijinka. Allazi khalaqa fasawwa, kai kuma kana cewa allazi halaqa fasawwa. Allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta kuma ya daidaita. Kai kace san ba haka ba ne. Allazi halaqa fasawwa, wanda ya aski kuma ya daidaita. Kaga kenan lokacin da Allah yake cewa huwallahul khaliqul bari'ul musawwir, Allah ya ce huwallahu shine Allah, al-khaliqu mahalicci. Kai kuma a nan sai kana cewa a'a, alhaliqu ne shi. Wanzami kenan ko?
Mai aski. To kaga kamar da na faɗa, ko kai kake ba da lada, ba na tsammanin zaka ba wa kanka lada irin wannan. To shi yasa wannan hadisi annabi ya ce walal qira'ata fiha. Wajibi ne mu yi ƙoƙari mu koyi karatun Alƙur'ani. Larabci yare ne wanda yake da mai santsin gaske. Ɗigo zaka cire a wuri, wallahi zai canja mata ma'ana. Ɗigo dole ne mutum ya koya. Abu ɓata lokaci akai, ba tajwidi muke koya ba. To mala ya ce warawal Imam Ahmad min hadithi Abi Huraira radiyallahu an. Imam Ahmad ya ruwaito daga hadisin Abu Huraira, Allah ya da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la yanzuru Allahu ila rajulin la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudihi. Allah madaukakin sarki baya dubi ga mutumin da baya miƙar da bayansa, wato tsakanin ruku'unsa da kuma ainihin sujjadansa, kamar yadda ya gabata a cikin a hadisan da muka karanta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato yana mai kwatanta irin wannan sallah ɗin da ake yi ana duddungurawa ɗin nan, sai ya ce tilka salatul munafiq, wanda yake irin wannan sallah ɗin wato sallah ce irin ta munafiki. Yajlisu yarqubu shamsa, zai zauna kawai ba abin da yake yi, ko yana sungullansa na duniya, yana ta kallon rana. Ma'ana ba wai ya kura mata ba, ya rana dai tana nan a sama, lokacin sallah ya yi ba zai yi sallan ba, hatta idza kanat baina qarnai shaytanin, har sai lokacin da rana ta kasance tsakanin ƙaho na shaiɗan, qama, sai ka gai sauri, kai yamma ya yi fa, rana zai faɗi, sai ya tashi. An gane ko? Fa naqara arba'an, sai ya duddungura sallan raka'a huɗu ne sallar la'asar ko, sai ya duddungura so huɗu. La yadhkuru Allah fiha illa qalila, baya ambaton Allah a cikin wannan sallan sai dan kaɗan. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya shaf shaf ya gama, saboda ya ga rana za ta me, za ta faɗi. Shine abin da ake nufi da lokacin da rana ta kasance tsakanin ƙahon shaidan, da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa tana fitowa daga tsakanin ƙahon shaidan din, kuma haka tana faɗuwa daga wannan. Saboda haka mu kiyaye kada mu mai da sallah abin wasa, musamman ma sallar la'asar ɗin. Don mafi kyawun tafsiri da aka yi wannan aya, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, as-salatul wusta da aka yi keɓance shi bayan an ce hafizu ala salawati, ku kiyaye dukkan salloli, sai Allah ya ce me, da kuma wannan sallah al-wusta. Wannan shine malaman balaga suke cewa at-takhsis ba da ta'mim, ba da ta'mim lil adillati al-ahammiya, wato shine ka keɓance abu bayan ka ambace shi a cikin rububi domin me, darajansa da kimansa ya fito. Kamar yadda an zo taro za a ce mutane sun da yawa sun halarci taron nan har da gwamna. A gwamna ma mutum ne ko? Amma me yasa aka fitar da shi a cikin taro? Don a nuna me darajarsa, sai zama da taron ya samu me daraja shi ma. To haka sallar la'asar suka ce as-salatul wusta, a nan abin da ake nufi salatul asri, kamar yadda karatu za mu karanta mu ji abin da malamai suka ce akai a gaba. Wa an Abi Musa, an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, qala ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman bi ashabihi, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wata rana yayi sallah da sahabbansa. Thumma jalasa, sa'an nan ya zauna. Fadakhala rajulun faqama yusalli, sai wani mutum ya shigo shi ma ya tashi yayi sallah. Faja'ala yarka'u, sai ya zama yana yin ruku'u, wa yanquru sujudahu, yana tsinkan sujjadansa, ma'ana ya dosana kansa ya dago ba tare da ya daidaitu ya nitsu a cikin sujjadan ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce tarauna hadha, kun ga wannan da yayi wannan sallah, law mata mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wallahi da ya mutu a cikin wannan yanayi da irin wannan sallah, to fa da zai mutu ne ba akan tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Yanquru salatahu kama yanquru al-ghurabu dama. Yace yana tsinka a sallansa kaman yadda al-ghurab, raven ko hankaka, yake tsinkan jini. Ma'ana kusan in hankaka ya samu jini yana sana ne hakan nan, to haka yake yin sallah, ruku'unsa da sujjadansa, to irin wannan sallan yake. To Annabi ya ce idan ya mutu yana irin wannan sallan, to fa shi ya mutu ne ba akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan za mu fahimci cewa fita ma daga tafarkin musulunci wani lokaci baya takaita kawai ga shirka. Sallah mutum yake mummunan sallah, amma Annabi ya ce da zai mutu a irin wannan yanayi, to da zai mutu ne ba akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka Allah Allah fi salatikum, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye sallolinmu. Wa an Umar ibn Khattab, an karɓo daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min musallin illa wa malakun an yaminihi wa malakun an yasarihi. Umar dan Khattab ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce babu wani wanda yake sallah face akwai mala'ika a gefen damansa da kuma wani mala'ika a gefen hagunsa. Fa in atammaha araja biha ila Allah ta'ala. Idan ya cika sallan, yayi ta cikakkiya, ruku'unta da sujjadanta, komai yayi daidai, araja biha ila Allah ta'ala, sai su haura da wannan sallan zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wa in lam yutimmaha, amma idan bai cika ta ba, yayi ta yadda ya ga dama, daraba biha wajhahu, sai su dunkule sallan su buga masa a fiskansa, ma'ana ba a bukatanta. Da wannan hadisi yana da rauni kamar yadda Albani ya kawo a cikin Silsilatu Da'ifa nashi. Wa rawal Baihaqi bi sanadihi, Imam Baihaqi shi ma ya ruwaito da sanadinsa, an Ubada ibn Samit, an karbo daga Ubada dan Samit, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man tawadda'a fa ahsana alwudu'a, wanda ya alwala kuma ya kyautata wannan alwala, thumma qama ila salati, sa'annan ya tafi zuwa ga sallah, fa atamma ruku'aha wa sujudaha wal qira'ata fiha, ya cika ainihin wato ruku'unta da sujjadanta da kuma karatun cikinta. Qalatis sala, sai wannan sallan ta ce da shi, hafizaka Allahu kama hafiztani, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye ka, ya kare ka kaman yadda ka kiyaye ni. Thumma sa'ada biha ila sama, sa'annan sai a haura da wannan sallah ɗin zuwa sama. Walaha daw'un wa nurun, sallan tattare da ita akwai ainihin wato tana haske, tana sheƙi, za a haura da ita zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Fa futihat laha abwabus sama, sai a buɗe wa ita wannan sallah ɗin ƙofofin sama, hatta yantahi biha ila Allah ta'ala, har sai an tike zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Fatashfa'u li sahibiha, sai wannan sallan ta ceci ma'abocinta. Wannan gata da ake wa sallah mai kyau kenan. Za a ɗauke ta tana da haske, a haurar da ita zuwa sama, a kai ta wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ranar tashin kiyama sallan ta ceci mai shi. Wa idza lam yatimmu ruku'aha wala sujudaha wala alqira'ata fiha, amma idan ya kasance bai ainihin cika ruku'unta ba, bai cika sujjadanta ba, karatun ma bai yi ta da kyau ba, qalatis sala, sai sallan ta ce da shi, dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozarta ka kaman yadda ka tozarta ni, Allah ya wulaƙanta ka irin yadda ka wulaƙanta ni. Thumma sa'ada biha ila sama wa 'alayha zulmatun fa ughliqat dunaha abwabus sama.
Ya ce za a haura da ita wannan sallah ɗin zuwa sama, tare da ita akwai duhu, tana nan baƙin ƙirin, wato kamar yadda wancan tana nan da haske tana sheƙi, wannan kuma duhu cike da ita. Sai a rufe ƙofofin sama. Thumma tulaffu kama yulaffu thawbul khaliq, sa'annan sai a dukunkune ta, a nannaɗe ta kamar yadda ake naɗe ainihin wato tufafi da ya tsufa, irin za a jefar ɗin haka za a yi wa sallan. Fa yudrabu biha wajhu sahibiha, sai a buga ta a fuskan ma'abocinta. Wannan hadisi shi ma yana da rauni kamar yadda yake a hadisin baya. Sai hadisi na gaba daga Salmanul Farisi, Allah ya da shi, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, as-salatu mikyalun, sallah ɗin nan da kuke gani skeli ce, ma'auni ne, ma'auni ne. Dukkan wanda ya cika za a cika masa. Wa man taffafa, wanda kuma ya tauye ta bai cika ta ba, sai annabi ya ce, faqad alimtum ma qala Allahu fil mutaffifina. To ai kun riga kun sani, ma'ana ba sai an karasar ba, kun riga kun sani abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa akan masu tauyewa. Wailul lil mutaffifin ko alladhina hum an menene alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. To a can Allah yana magana ne akan masu tauye mudu. To daman daga cikin tafsiri mai faɗi da ake yi wa, ba ana nufin kawai tauye mudu na abin da ya shafi hatsi ko ainihin wato abinci ba. Duk abin da ka tauye ranar tashin kiyama sai an maka hisabi a kai. To hakan nan sallah, wanda ya tauye ta to shi kuma yana cikin, zai shiga faɗin ayan ɗin wailul lil mutaffifin, wato narkon azaba ya tabbata ga ainihin wato masu tauye mudu. Sai ka fassara a nan narkon azaba ya tabbata ga masu tauyewa a cikin sallansu. Shi yasa malaye bayani ya ce wal mutaffif huwa al munqisu lil kaili aw al wazni aw al dhira'i aw al salati. Abinda ake nufi da mai tauyewa shine wanda yake ainihin wato tauyewa daga ma'auni ko skeli ko zira'i ko sallansa. To waɗannan Allah ya tanadar musu, ya musu tattalin alwailu. Me ake nufi da alwailu? Ya ce wa huwa wadin fi jahannam, wani ainihin wato tafki ne a cikin jahannama. Tastaghithu jahannama min harrihi, jahannaman kanta tana neman tsari, tana roƙon Allah ya kare ta daga ainihin wato tsananin zafinta. Wato wani rami ne a cikin wutan a jahannama ɗin, azaban da yake ciki, tsananin da yake ciki na zafi da raɗaɗi, ita kanta jahannaman tana neman tsari da shi. Subhanallah, na'udhu billahi minhu, muna neman tsari Allah Maɗaukakin sarki daga wannan azaba. Lokaci yayi, abun da faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, abun da muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi da tuntuɓen harce Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah Maɗaukakin sarki ya samu daga cikin bayinsa masu kula da sallansu, masu kyautata sallansu, ya sa kuma muna daga cikin wanda za a karɓe ta a matsayin ibada ingantacciya idan mun koma zuwa ga Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.